Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta farin ciki Hausa Novels. Idan wannan ne zuwan ko zuwan ka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Ruwan Dare. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin Ruwan Dare, babi na 12. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mairo a fasace ta buga ƙofar gidansu, Kwage ta shiga ba tare da ta yi sallama ba, ta afka cikin ɗakin. Zaharaddini, kada ka taka ni, kaga ba ido ne da ni ba. Shin wai me ka ijiye min a ɗakin da zaka shigo min babu sallama? Kanda kakar Kwage ita ce ke wannan maganar. Asalin sunan Kwage shine Zaharaddini, tun sanda ya zama gagararre ya canza wa kansa suna Kwage.
Kwage ba shi da uwa da uba, maraya ne. Gaba da baya. A hannun kakarsa ya taso, inda ta kasance talaka mai larurar rashin gani. Kande ba ta gani sosai tunda aka haife ta, dishi dishi take ganin mutane. Da girma ya zo mata gaba ɗaya sai idanun nata suka rufe. Gurin tafiya bara Kwage ne ke mata jagora, idan an samu sadaka ya sa aljihunsa. Da ƙyar yake siya mata abinci. Tunda ya kai shekara 20 ya hana ta zuwa bara, kullum zai fita ya yi sace sacensa. A zo ya ciyar da ita ya ciyar da kansa. Kwage ya gagari kowa, idan ma 'yan sanda sun kama shi baya wani dogon zango yake fitowa, kuma idan ya fito baya bari dorawa yake a inda ya tsaya. Mai bincike kawai take yi a ɗakin, sai wurgitsa kaya take, ita kuma Kanda sai lalube take da hannu tana faɗin, Zaharaddini, kada ka yi min barna, ban ajiye komai a ɗakin nan ba, dama kai nake jira ka kawo min abin da zan ci tunda ka hana ni fita bara. Mairo ta dago tana nishi duk ta haɗa gumi ta ce, Kande, ba fa Kwage bane, ni ce nan Mairo. Akwai abin da nake dubawa a ɗakin ki. Kande ta ce, to ikon Allah, ka dina da yarinyar bincike. Mairo daurin zanenta ta gyara ta ce, ban ijiye komai ba, amma ina zargin barawan jikan ki zai shigo gold ya ɓoye, shi yasa kika ga ina miki bincike a ɗaki. Kande baki ta buɗe cike da mamaki ta ce, gold ɗan nan, a ina Zaharaddini ya samu gold? Dan Allah ki rufa mana asiri. Zaharaddini ba barawo bane. Mairo ta saki ta ja cike da takaici ta ce, kina zaune ana ci da ke da haram, kina wata magana, to bari ki jiji kanki mungun barawo ne, don haka idan ya shigo ki faɗa masa cewar na zo kuma na gane cewar da haɗin bakin sa 'yan sanda suka ƙwace mana gold ɗin mu, don haka yake yi haɗuwa ta da shi. Tana gama maganar ta tafta daga ɗakin. Ita kuwa kan da fashewa ta yi da kuka tana laliban hanyar fita, tana kuka take faɗin, Zaharuddin, ba mu da gata a garin nan, kada ka janyo mana masifa, ba ni da kowa sai kai, duk iyayenka sun mutu, ka daina zuwa kana sato kayan mutane, ana zuwa ana yi min bincike a gida. Kande batun surutu kawai take tana laliban hanyar fita.
Bangaren amarya Nabila kuwa tana tsaka da gudu da gates a saman kanta, motar angonta ta ci birki a gabanta. Dan dama tuni labari ya iske cewa ga amaryarsa can tana gudu akan titi ta zama mahaukaciya. Babu shiri shi da abokanansa suka shiga mota, rirriƙe ta suka yi tana ihu, da ƙyar suka ƙwace gate din daga hannunta, suka jingine suka sa ta a mota, kai tsaye gida suka nufa da ita, sai ihu take a motar tana gwalan miyau na da lala a bakinta. Alhaji Dan Gwamna kaiwa yake yana kawowa ƙofar gidansa, ga masu gadinsa sun jeru gaba ɗaya kansa a ƙasa yake, tsabar ladabi sai haƙuri suke bashi. Babbar rigar sai gyara ya ci gaba da hura hanci yana faɗin, saboda ku shashashai ne, kuna kallo aka cire min gate ɗin gidana wanda na kashe maƙudan kuɗi na sa, ashe ba ku da amfani, to wallahi ba zan ba ku albashin ku na wannan watan ba, da su zan gyara barnar da kuka janyo min, dan ni ban yarda da asara ba. Babban cikin sa ya ce, Alhaji, wallahi al'amarin ne ya fi ƙarfin mu, dan gaba ɗaya gidan ne ya hargitse aka danga guje-guje, amarya Nabila ita ce ta tayar da aljanu ta danga cin ɗanyen nama. Kafin mu an kara koya muka ga tana jijjiga gate ɗin gidan tana ihu, sai kowa ya tsorata da al'amarin saboda ganin mahaifiyarta ta gudu, mu ma sai muka gudu dan kada mu tsaya ta cutar da mu. Babbar rigar sai yara yana mazura ya ce, rufe min baki sakarkar banza da wofi, ni akwai wani aljani da zai firgita ni a duniya da har za ku dinga guje-guje a kansa? Ni da ina nan ai da na yi maganin aljanan da suka yi min barna a gidana, ba na tsoron su komai shekarunsu a duniya. Na gagare su, saboda haka kusan da sani ba ku da albashi na wannan watan, dan ba zan ɗauki asara ba. Ya karasa maganar yana zazzare masu ido. Hakuri suka shiga bashi suna kaskantar da kansu. Motar Shafi'u an goce ta yi fakin a gurin Alhaji Dan Gwamna. Ya gyara tsayuwarsa yana harare harare. Shafi'u da abokansa suka buɗe mota suka fito da sauri. Nabila ta yunkura fitowa tana kurma ihu. Alhaji Dan Gwamna ya karasa bakin motar cike da karsashi yake faɗin, kai me ya haka ne?
Ihu, me nake ji? Ba na son sakarci. Shafi'u ya ce, Alhaji, dama yarinyar nan na da aljanu, amma shine kuka munafurce ni kuka ɗaura min aure da ita. Alhaji dan gwamna ya ce, kai, ba na son sakarci, wani aljanu kake magana? Yarinya takalo take, bata da aljanu. Shafi'u ya ce, can bakin titi fa muka tsince ta tana gudu tana ihu da gate a saman kanta. Alhaji shiru yayi, gabansa na faɗuwa, hango Nabila yake a cikin mota tana wani abu. Ya ce, ni ban yarda da cewar yarinyar nan na da aljanu ba, don haka ku buɗe mata ƙofa ta fito, babu wani aljani da ya isa ya tsorata ni ko ya shigo min gidana, na fi ƙarfin sa. Na dai fi tunanin mahassada ne suka yo jifa ya sauka akan ta, amma ba wani aljani ba. Shafi'u ya kalli abokinsa da faɗin, Murtala, buɗe mata ƙofa ta fito. Murtala sauri ya buɗe motar ya matsa gefe yana zaba ido. Fit ta fito daga motar tana rarraba idon ta a kansu, gaban rigar ta duk ya jike da miyau da majina, gashin kanta duk ya hargitse. Wani irin kallo take wa mahaifin nata kafin ta tizgide ta shagida kafafu ta nufe shi tana dallaro shi da harshen ta. Gabansa ne ya faɗi, gumi ya jika masa rigarsa. Yanda ya ga yar tasa na lallauyewa tana tafiya a gide ya sa ya ji shakka. Babban abin da ya ƙara firgita shi, yanda ya ga harshen ta ya ƙara girma, gashi sai dallaro da shi take tana tsotsarsa. A tsorace ya matsa gefe guda yana mazurai. Wata mahaukaciyar dariya ta saki ta sake nufarsa tana dariyar haɗe da miƙa masa hannu wanda ya ƙara tsayi. A guje ya afka cikin gidan yana addu'a. Bin bayansa ta yi tana ci gaba da sheƙa dariyar da take. Shafi'u da abokan suka shiga mota suka bar gurin, su ko masu gadi suka zama suka jikinsu a sanye. Alhaji dan gwamnatin kafin ya ƙarasa shiga cikin gidan ta ritsa shi, ya dinga kwarma ihu yana makalewa a jikin bango. Bin su take tana kyalkyala dariya tare da mika masa hannunta. Ya dinga kwalawa masu gadi kira, suna jin sa suka yi shiru, tsoro suke ji su shiga. Da matakar gudu ya fito daga gidan, babbar rigarsa sai harɗe shi take yi. Ganin ya sai ci hanya yana falfala gudu yasa masu gadin suka rufa masa baya, don bai san kuma wannan karin da me za ta fito ba. Ko da ta fito ta ga suna gudu sai ta tsaya ta dinga sheka dariya kafin ta zube a gurin. Tsangayar Malam Dauda. Don Allah dan Audu ka ƙyale ni, wallahi abin da kake min da zafi, gurin ciwo yake min, don Allah ka bari, wayyo Allah na. Muryar ƙaramin yaro nake jiwa yana kuka tare da wannan magiyar. Rumfar kwanan na shiga ina lalube tun na hango katon saurayi ya danna dan ƙaramin yaro yana rufe masa baki da hannunsa. Yaron ya dinga masa mutsu yana fitar da numfashi da kyar, yayin da shi kuma dan Audu ke ta kaiwa yana kawo akan sai yana limshe ido. Akalla sai da yayi mintuna 30 akan yaron kafin ya sauka daga kansa, ya mayar da wandonsa ya koma makwancinsa ya kwanta. Yaron yana kuka ya miƙe tsaye ya gyara wandonsa, fita yake ƙoƙarin yi, wanda yake dab da ƙofar fita ya riko hannunsa, janyo shi kan shimfiɗar sai kwantar da shi, ya zage ta zogen wandonsa ya haye kansa. Wayyo Allah na, kada ku kashe ni dan Allah. Siraja, ka yi haƙuri, da zafi, ka daina, da zafi, wayyo zan mutu. Siraja ya sa hannunsa ya rufe masa bakinsa gam ya ci gaba da biya wa kansa buƙata, shi ma sai da ya minti 30 a kansa ya ƙyale shi. Da kyar Mansur ya koma rumfarsa yana wata iriyar tafiya. Da safe kowa ya tashi ya alwallahi sallah ban da shi. Yana kwance yana makyarkyata, duburarsa sai zuyi take masa, duk ta tsage. Yana kallo kowa ya ɗauki robar sai ya tafi bara ban da shi. Hawaye ne kawai suke zubo masa. Saukar bulala ya ji a bayansa, a tsorace ya miƙe zaune yana zara idansa. Siraje ya gani ya tsaya kan sai yana mazurai, tsawa ya buga masa da faɗin, dan ubanka kwanciyar me kake yi a nan? Tashi ka tafi bara, kada lokacin zaman karatu yayi. Mansur ya tashi zaune yana kuka ce, bayan da lafiya, nan ne yake min ciwo, ya faɗa yana nuna bayansa. Siraja bulalar ya shauɗa masa da ƙarfi ya ce, tashi don ubanka ka ɗauki robar ka, ni ina ruwa na da rashin lafiyar ka, kuma wallahi duk sanda ka faɗa wa malam abin da ke faruwa sai na ci ubanka, sai na kusa kashe ka. Mansur ya yi gaggawar miƙewa yana tala kafafun sai ɗauki robar sai bi ƴan uwansa yawon neman abinci.
Cikin gidan malam, Ladi ce a ƙuryar ɗaki da wayarta a hannunta tana shawarwari da zuciyarta. Nan ban Faruk ta nema ta shiga kira, tana so yau ta yi masa wankin babban bargo don ta gaji da iskancin da yake mata, ya mayar da ita karuwa amma yana gudun ta. Faruk na duba laptop kiran ya shigo wayarsa, kamar kada ya daga sai dai ya ɗauka a cunkushe ya ce, ke lafiya yake nema na? A fusace ta ce, kai dan akuya, na fi ƙarshen mutunci wallahi. Wato ni kake wa iskanci da wulakanci, ko bayan ka gama lalata na ka kwakule ni shine kake faɗar munanan kalmomi a kaina? To wallahi a shirye nake da na tona maka asiri dan na gaji da irin cin mutuncin da kake min. Tsawa ya buga mata ya ce, ke rufe min baki ko kuma na ci ubanki, ni na ce ki kawo min kanki inda nake da har kike wannan maganar, ko yanzu kika kawo min kanki sai na kwakule ki kuma ba zan aure ki ba. Kuka ta fashe da shi ta ce, amma ka cika macuci maci amana, wallahi sai na hana ka jin daɗin rayuwarka, zaka san ni ka wulaƙanta. Kashe wayar ta yi tana kukan bakin ciki. Faruk ne suna lalacewarta.
Tunda tun tana yarinya yake nuna mata ƙauna da kulawa. Kullum idan za ta tafi makarantar boko ta zo wuciya ta ƙofar gidansu, sai ya bata kuɗi da biskit masu yawa. A hankali sabo ya shiga tsakaninta da shi. Idan ma ta zo wuciya ba ta gan shi ba, sai ta shiga gidansu ta tambayi mamansa. Ita kuma ta ce mata ta duba ɗakin sa da ke soro. Idan ta shiga ɗakin nasa haka zai cire mata wando da riga ya yi ta wasa da gabanta a gabanta. Yana matsuka ƙananan nonuwanta da suka fara fitowa. Ladi ta sakar masa jiki su yi ta shafe-shafe, tana jin daɗi yana jin daɗi. Da tafiya ta yi nisa tsakanin su daina zuwa makarantar ta yi. Duk sanda ta fito da sunan zuwa school sai ta shiga shagon su. Sai ta abu ɗaya. Faruk shi ya koya mata yadda ake duk wani iskancin, dan sa mata joystick ɗinsa yake a bakinta ta yi ta tsotsa, shi ma yana shan nata. A hankali a hankali ya samu nasarar raba ta da budurcinta, ta zama kamar matarsa. Ya dinga mu'amala da ita, yana dubga mata ƙwaya don kada ta ɗauki ciki. Kwatsam ya ga ƙawarta Hafsa, ya ce ita yake so ya aura. Ladi hankalin ta ya tashi, ta dinga roƙonsa akan ya aure ta. Ya ce shi ba zai aure ta ba don baya so ya haifi lalatattun 'ya'ya irin ta. Ladi ta dinga kuka, ta rasa ina za ta saka kanta. Haka tana ji tana gani ya aure Hafsa ya bar ta. Bakin cikin haka yasa ta faɗa harkar karuwanci. Awwal yana mazure ya shiga gida, ko sallama bai dinga bal da abubuwan da ke kan hanya. Shura gidan dan da alama Aminar ta yi asubanci ta fita. A gurguje yi wanka ya canza kaya ya wuce gurin aiki. Ya so ya same ta a gidan ya ci ubanta akan abin da ta yi masa jiya. Amina gidan babbar yayarsa ta je tana kuka, ta shaida mata abubuwan da ke faruwa, kana ta ijiye mata 'ya'yanta ta tafi da su. Uwani hankalinta ya tashi, babu shiri ta tura babban ɗanta ya je can gurin aikinsa. A wale ya kirawo shi, ko da ya zo ya ta faɗa masa abin da ke da akwai, cewa ya yi ta rabu da ita, insha Allah ba da jimawa ba zai auri wacce za ta riƙe masa 'ya'yansa. Uwani ta ce da ka yi haƙuri ka je ka yi bikonta, don a wannan zamanin babu wacce za ta zo ta riƙe maka 'ya'yanka da daraja. Na ce kada ki damu, insha Allahu Zuwaira za ta riƙe min 'ya'yana, sannan kafin ɗaurin auren ya zo zan dawo. Zan ɗan kawo miki kuɗi domin ki rage wahala. A sanye ta ce to shikenan. Awwalu na ba ta kai tsaye majalisa ya nufa, don baya jin zai iya komawa gurin aikin ba tare da ya ji ya shaida Musbahu abin da ke faruwa ba. Musbahu ya ce to ta yi ta tafiya mana, ko ta ɗauka kana amfanuwa da ita. Maza yanzu wuya suke wahala nake faɗa maka. Kana zaune za ta zo tana neman ka mayar da ita, kawai ka rubuta mata takardar saki ka bi bayanta da shi. Rabi'u ya ce ƙwarai ko wannan shine hukuncin da ya dace, don idan tana nan za ta hana ka ci amarcin ka da Zuwaira. Awwal ya duba maganar su Musbahu ya fahimci ita ce ta dace, don haka sallama ya masa ya ce zai koma gurin aiki. Daga can zai yanke shawara. Yana barin gurin suka ci gaba da tattauna maganar Musbahu, sai hura hanci yake yana cika baki, shi jarumi ne mai faɗa aji a cikin gidansa. Wada mai shayi dai jinsa kawai yake, don tuntuni ya dawo daga rakiyarsa. Shagon nasa ya rufe ya ce masa zai je gida ya ci abinci da Habiba na tsakar gida, gaban ta katon faranti ne cike da shinkafa da wake da salad da tumatir har da kokumba. Ga uban yaji nan ta zubga, sai loma take yi tana zukar bakinta. Gefe guda kuma yaranta ta zuba masa abincin cikin ƙaramin plate wanda mutum ɗaya ma yayi masa kaɗan. Take yaran suka sa wawa sun cinye, suna bin ta ƙasa suna tsincewa, ita kuma sai ɗura musu ashir take tana kai loma bakinta. Cikin wannan halin ya shiga gidan, ko kallonsa ba ta yi ba, ballantana ta amsa masa sallamarsa. Loma kawai take zabga tana barbaɗa yajin barkono. Ya ce Habiba, kawo min abinci na ci na koma shago. Bakin zanin ta kwance ta fyace hanci ta mayar da zanin ta ɗaura, ta kalle tana tanɗar baki ta ce ban girka abinci da kai ba wallahi. Musubahu cike da mamaki yake kallon ta ya ce wannan wace iriyar magana ce Habiba? Yau kwana 3 kina hana ni abinci a gidana, wani irin shiga haƙƙi ne? A fusace ta ce ai wallahi tunda ba za ka yi cefa ne mai kyau ba, to ko na girka ba za ka ci ba. Yau kwana 3 ina maka magiya akan ka siyo mana tattasai da nama mimiya ka'i. Kullum sai ka aiko mana da shinkafa da wake da manja. To saboda wannan dalilin yasa ko na dafa nake cinyewa. Idan ka yi abin da na ce maka za ka dawo ka tarar da na ijiye maka. Sororo kawai yayi yana kallanta dan ya rasa ma abin da zai ce mata. Ci gaba ta yi da cin abincinta tana barbaɗa yaji. Ya kalli yaransa da suka zuba mata ido bayan sun gama tsintar shinkafar rasan gurin ya ce to su yaran ba na ga kamar ba su ci komai ba. Ta ce ga plate ɗin abincin nan a gaban su, ka ce ba su ci komai ba, su ma na fara zuba ma kafin da zubo nawa. Ya girgiza kansa cike da takaici ya kalli Shahid da faɗin kai kun koshi? Da sauri sai ya girgiza kai da faɗin a'a ba mu koshi ba baba. Zuciyarsa kamar ta fashe ya juya da faɗin Shahid, taso mu je shago na baka garin kwaki da sukari sai ku jika ku sha kafin dare. Ta yi saurin cewa dan Allah ka bashi lemon kwalba ya kawo min kaji. Musbahu ko kallon ta biye bai sa kai ya fice daga gidan, yunwa na sassakar cikinsa. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa. Mun gode.